Jam'iyyar APC ta magantu dangane da maganar da ake yadawa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na shirin canza mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen shekara ta 2027. Kotu ta haramtawa Akpabio da Natasha tattaunawa da manema labarai. Mabiya jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dutse sun yi lugudan labba kan wani kalami da wani ɗan jam'iyyar ya yi kan shugabancin ƙaramar hukumar Dutse. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haki ga hakin nasa. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce maganar da ake yaɗawa cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na shirin canza mataimakinsa Kashim Shettima a zaɓen shekara ta 2027 ba gaskiya ba ce. Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Alhaji Bala Ibrahim ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da jaridar Daily Trust, inda ya ce ko kaɗan babu wannan magana. Raɗe-raɗi ne kawai, maganganu ne na teburin mai shayi da bai kamata a ɗauke shi da muhimmanci ba, don haka a yi watsi da maganar, in ji shi. Ko da ma kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai canza mataimakinsa, ba zai ɗauki mataimakinsa shi kaɗai ba, dole sai an tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki. Kotu ta haramtawa Akpabio da Natasha tattaunawa da manema labarai. Mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da sanata Natasha da shugaban majalisar dattawa ta tarayyar Najeriya Godswill Akpabio da kuma wasu mutane uku dangane da tattauna batun shari'a da manema labarai. Mai shari'a Nyako ta yanke wannan hukunci ne a ranar Juma'a bayan korafin da lauyan da ke kare Akpabio ya yi cewa sanata Natasha na bi daga wannan gidan talabijin zuwa wancan don tattaunawa da manema labarai kan shari'ar, duk da cewa batun yana gaban kotu. Kotun ta ce daga yanzu babu ɓangaren da zai sake tattaunawa da manema labarai dangane da batun. Nyako ta kuma haramtawa Akpabio da Natasha da kuma lauyoyinsu yaɗa zaman shari'ar kai tsaye a kafafensu na sada zumunta. Mai biya shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya ajiye mukaminsa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tsohon kakakin ƙungiyar Arewacin Najeriya ya ajiye aikin nasa ne kimanin mako 2 da suka gabata. Sai dai ba a bayyana dalilin ajiye aikin ba, inda ya ce ya ajiye aikin ne saboda wasu dalilai nasa. A watan Satumban shekara ta 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya naɗa Hakim a matsayin mai bashi shawara akan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. 'Yan arewacin Najeriya, musamman matasa, a kafafen sada zumunta suna yawan caccakar Hakim Baba Ahmad a dukkanin lokacin da aka yi wani abu da suke ganin ba a kyautawa arewacin Najeriya ba, musamman saboda mukaminsa, inda yake yawan fitowa yana magana akan abubuwan da suka shafi yankin. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a jiya ne al'ummar Duru da ke yankin ƙaramar hukumar Dutse suka ziyarci wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Tasiu Ishak Soja domin miƙa masa godiya dangane da transformer da wasu aikace-aikace da yake gudanarwa a waccar mazaɓa. Inda a shirinmu na yau za mu ɗora da kalaman shugaban jam'iyyar APC mazaɓar ta Duru.
Mu mutanen Duru muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, ƙarfin gode ku masu mulki. Abin da yasa ga an yi wannan abu ma ya zo da haka ɗin nan, saboda yadda kake mana birki, kace duk abin za a faɗa an zo an gaya maka ka amince da shi zaka je ka yi shi. Amma wallahi da ka so an so a ɗebo mutane je ka je ta maya ne ana. To amma ka takaita tun da kai kana yin abin ka ne tun farko da man can kana yin sa fi sabilillah, sai kuma ka zo ka fi sabilillah jama'a ya kanka. Tunda da can ma san da wani kana abin da kake yi. To saboda haka mu mutanen mazaɓar Duru da kuma yan garin Duru muna da ƙoƙarin biyayya a tafiya ta harkar siyasa. Mu wa Allah godiya, in dai a duba tarihin zaɓe da ake da a dai siyasa dai Duru dai ba ta kauce umarnin da Allah ya kawo daga ɓangaren gwamnati ba, kuma tafiya da ke tafiya da su, kuma ta addu'a Allah ya kawo mana zababbu na gari. Saboda haka ita wannan jam'iyya ta mu ta APC, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu kullum muna samun nagari, ba ƙara zo gari. Da mun samu mai abu ɗaya sai mu samu mai huɗu, sai mu samu mai takwas, yanzu ga muna samun mai dozin man Allah ya yarda, tunda duk bukatu ana kwanta ana biya. Na farko Ka ƙara Allah godiya, daman godiya ta Allah ka nemo ta tunda kana kamantawa, shi kuwa mutum dubu sai Allah. Saboda haka mu ka mana abun rayuwa na jama'a, domin ba mana buƙatar ɗan siyasa ga wanda yake da hankali, daman ɗan dangwale a yi muku abin da mutum da bai za su amfana kuma shekara da shekaru. Kamar kuma mutanen da Allah za da rabon sa irin alherin da kake yi Allah ya kawo shi, to nan ma sai a ƙara godiya da Allah kuma ƙara wanda ta yara ka samu murna da addu'a. Mu ko muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki Allah ya ƙara ɗaukar likafar mu gaba ɗaya daga mu har kai a harka ta rayuwa ta tafiyar da mulki da hudda da jama'a bisa ga adalci da riƙon amana. Muna ƙara addu'a kan wannan, kuma muna goyon ba 100% bi ta Allah, ba mu kaɗai ba ma gefe muna ji abin da ake faɗa. Kuma mu Allah godiya da har Allah ya sa gwamna ya zo ya wanke ka'idan jama'a bayan wankan da Allah ya nuna masa ya maka, ya zo wanke jama'a ya ce kai ka zama fresh, ka yi complete, menene ake cewa, ka gama komai ɗinka a ɓangaren tafi da harkar jama'a da mulki. Ka gani? To saboda haka wannan abu kaɗai wallahi ni a ran nan na kwanta farin ciki, domin ga gwamna da kansa ya wuto ya zo ya ba maka a cikin dubbai da masu mukami naka da wani fuskar naka da suka naka a dutse. To alhamdulillah tabarakallah, muna Allah godiya, Ubangiji Allah ka ɗauka da wannan, ko muke ƙara godewa da kuma neman ƙarin bara gaba da Allah. Batun masallaci muna ƙara koka, kuma mun zo ka ce wannan magana a gurinka an gama ta, ƙoƙari ake sami ake je yi ta.
Bayan kammala jawabin shugaban jam'iyyar APC mazaɓar Duru a gaban wakilin Dutse, shi ma limamin Duru ya bayyana godiya da kuma addu'o'i ga wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa yayin miƙa godiyar transformer da ya samar a garin na Duru.
Mai girma ɗan majalisa, idan aka ce za a faɗi irin abubuwa na alkhairi da yake yi, gaskiya ba zai lissafu ba. Kuma illa iyaka mu dai gaskiya alhamdulillahi, mu dai a nan Dutse gaskiya ba mu taɓa ɗan majalisa gaskiya wanda yake ɗaukar nauyin jama'a da kuma yaɗa abubuwa na alkhairi gaskiya kamar ka ba. Ba abin da za mu ce gaskiya sai fatan alkhairi, sai Allah ya sa a gama lafiya. Kuma wannan abubuwa da kake na alkhairi muna roƙon Ubangiji Allah ya sa kalinka, kuma muna fata Ubangiji Allah ya riko da hannunka, Allah kuma ya ɗora ka akan daidai, Allah ya sake muka kusantar da makusanta mashawarta na gari gare ka. Kuma kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, duk da Allah iya mutum ni'ima dole iya da maƙiya, iya da mahasada. Kuma ba ma abin da hi mai girma ciyaman ya faɗa ba ne, wannan hadisi ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ma'abocin ni'ima to iya da mahasada, kuma a ko ina ne. Amma dai duk da hakan da annabi ya faɗa din, akwai wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da yake cewa kar ka duba mahasadanka mai girma dan majalisa, domin annabi ne yake cewa shi mai hasada baya zama shugaba, duk inda ya kai da girma da ɗaukaka da duk inda ya kai ba zai zama shugaba ba. Da haka wannan kawai ɗabi'a ce ta ɗan adam. A mu dai fatan mu dai mai girma ɗan majalisa, abubuwan da ka sa gaba na alkhairi ɗin nan Allah ya baku ikon zartarwa. Yawwa, kuma muna roƙon Ubangiji abubuwan da kake na alkhairi din Allah ya saka maka da alkhairi, ko ba za mu gajiya ba. Mu dai jama'ar Duru gaskiya alhamdulillah, duk da cewa wannan wakilci muka zo mu, amma idan ka je da kake samun yabo wallahi sai kai mamaki, kana da ɗimbin masoya a Duru, kuma na san Allah ya soya da maimakon masoyanka su ragu sai dai masu karu.
Babban limamin masallacin Duru kenan da ke godiya ga wakilin Dutse bisa gwangwaje su da sabuwar transfoma. Wanda da haka kuma za mu koma fagen 'yan martani idan dai mai saurare ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata ne Madi Gurgun Damusa ya shigo domin wasu kalamai kan shugabancin karamar hukumar Dutse. Maganar da ta zunguro kwangin zumar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC karamar hukumar Dutsen. Bari mu fara daga gidan siyasar da Mahadin ya fito, inda Abdulmumini Sani Galamawa ke barranta siyasar gidan ambasada Usman Inuwa Dutse da kalaman Mahadin.
A cikin mutanenmu da muke tafiya da su harkar siyasar gidan ambasada Usman Inuwa Dutse, a jiya an samu wani bawan Allah a cikinmu, ko kuskure ne na ƙashin kansa dai ban mu dai sani ba, amma ba da yawun gidan ba ya shiga rediyo ya yi magana ya caccaka akan ciyaman na Dutse Local Government Malam Siba Abdullahi, wanda mu kuma a gidan siyasar ambasada ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah. Kusan ma mu taɓa samun ciyaman da yake kulawa da tafiyar gidan ambasada kamar Malam Siba Abdullahi.
Kamar dai yanzu kuna so ku barranta kanku da wancan kalamai da aka ji ɗaya daga cikin ku yayi kenan.
Insha Allah muna ma barranta kanmu da wancan kalamai. Kuma kafin in tsokaci akan can, zan fara yabawa mai girma shugaban karamar hukuma akan irin gudunmawa da yake ba mu da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa da yake a wannan tafiya tamu ta gidan ambasada Usman Inuwa Dutse. Dalili kuwa shine Malam Siba Abdullahi ba wata abu da za ta fito na ci gaba bai yi shawara da ambasada ba, kama daga kan empowerment ɗinsa da duk wasu abubuwa da yake gudanarwa a local government. Insha Allah in abin ya zo zai ɗauko 'ya'yan gidan ambasada a sasa a wannan abin su amfana. Don empowerment da aka yi mana kwanaki da ya wuce, sama da mutum 10 sun amfana da wannan empowerment a gidan. Mu dai ba mu san wani ciyaman ma da aka yi a Dutse wanda ya zo ya kira yaran gidan ambasada domin su amfana da wani empowerment da zai gudanar ba. Mu ba mu san
wancan kalamai yayi ne a ƙashin kansa kenan.
Yau wancan kalamai kuma da Jiya dan uwa Mahadi Gurgun da Musa yayi ne wannan kalamai a ƙashin kansa, dan gaskiya ba mu san da magana ba mu. Dalili ko shine duk gidan ba wanda ya san da wannan magana dan bai shawara da kowa ba. Shi ma kuma kansa oganmu Ambassador Usman Ino Dutse ya barranta kansa da wannan magana da kalamai da Mahadi Gurgun da Musa yayi ne a ƙashin kansa, ba da yawun Ambassador Usman Ino Dutse ba.
Yanzu kuna so ku tabbatar cewa ba ku tare da wannan kalamai nashi?
Yawa, wannan kalamai ba ma tare da su, mun barranta kanmu da su, ba da yawun me ba.
Abdulmumini Sani Galamawa kenan. To ko da su ma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC sun yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Dutsen ne Dr. Sibu Abdullahi dangane da irin aikace-aikacen alkhairin da suka ce yana gudanarwa. Bari mu fara da kalaman dattijo Hassan Musa.
Tun da shugaban karamar kuma Dutsen nan ya shigo wannan karamar kuma, daga ran da aka bashi takara ma akwai wani abin al'ajabi da aka yi wanda mutane bai san shi ba. Wallahi tallahi, tun daga ran da aka ce Alai Sibu Abdullahi shine dan takarar shugaban karamar kuma Dutse, irin soke-soke da cin mutunci da cewa bai yi ba, wallahi ba a taɓa samu ba. To kaga wannan kadai wallahi ba ƙaramin credit ba ne. Saboda haka kuma a shugabanci da ake, ya kamata mutane su ringa yi wa shugabanni adalci. Duk wanda aka zo aka ce shugaba ne, sai ya zo a ce an sa ka aikin shugabanci kai kwata kwata ka gama, babu wani abu
da zai ce kamar kuna jin suka ne ko kalubalanta daga wasu daga cikin 'yan jam'iyya kuma masu hamayya?
E, ba suka ake da ƙalubale ba. Abin da yasa ni nazo nake faɗan wannan maganar, saboda ya kamata mutane idan ana yi musu wani abu na alkhairi su fito su ringa yabawa cewar an yi musu abu na alkhairi, domin Allah subhanahu wataala shi wadatacce ne, shi ya wadata kansa kuma baya buƙatar komai, amma ya ce idan ya maka alheri ya kamata ka yaba. Wannan dalili shi ne yasa na zo ni nake magana. Wajen shekara 30 wallahi ban taɓa shiga rediyo na ce wani abu ba, amma wallahi da mai girma shugaban karamar kuma Dutse da mai girma gwamna, wallahi a lokacin da gwamna yake maganar garin nan na Majiya da yanda aka samar da kuɗi aka zo ya ƙara aljihun sai ya ce a cika ba mutanen nan, wallahi a rediyo muke je akwai sama da wajen mutum uku ko huɗu wallahi wanda suke hawaye akan abin da mai girma.
Amma kamar ku a wajen ku akwai buƙatar a yaba musu, a ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa niyyar da suka shigo da ita?
Akwai abubuwan da ya kamata a yaba musu, kuma wallahi tallahi ana yabawa. Misali yanzu akwai aikin hanya ta tashi wacce ta daga Dindibus wacce tafi Wangara ta haɗe da hanyar Cece. Akwai misalin masallacin Juma'a da aka zo wanda za a yi a garin Duru. Akwai transformer da aka kai cikin garin Duru. Sannan kuma mu a ƙashin kanmu akwai taimakon kekeniya da wanda shugaban karamar kuma Dutsen nan yake taimakawa mutane, harkar lafiya ne, harkar abinci ne, harkar rijiyoyi ne, harkar famfon burtsatse ne, ga su nan bula adadin ana yi. Saboda haka akwai buƙatar a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a yi musu addu'a su yi iya abin da za su iya, domin babu wanda za a sa mulki ya zo ya yi ya gama abin da zai gama wallahi tallahi ba tare da ya bar wani abu ba. Da ana yi wallahi da su ba a zaɓe su ba.
Hassan Musa kenan, dattijan da ke yabawa ƙoƙarin shugaban ƙaramar hukumar Dutse. Ko da su ma matasa irin su Siraja mai soɓo kwaɗiya daga mazaɓar Kuɗai ya yi lissafa wasu aikace-aikacen alkhairi da ya ce Dr. Sibu Abdullahi ya gudanar wa al'ummar ƙaramar hukumar Dutse.
Mu dai a ƙaramar hukumar Dutse, mai girma gwamna, sai dai mu ce da kai Allah saka ma da alkhairi, Ubangiji Allah ya ja kwana. Abin da kai muna ƙaramar hukumar Dutse ba za mu taɓa mantawa da kai ba, domin ka ɗauko mana jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma. Wannan ka aje mana ƙwarya a gurbinta, domin wannan bawan Allah Dr. Malam Sibu mutum ne jajirtacce mai kishin talaka, mai son talakawan karamar hukumar Dutse. Domin ma Nura, in na baka labarin, ni fa na ga kabakin alkhairi, kabakin arzikin da mai girma shugaban karamar hukumar Dutse ya zubar mana a karamar hukumar Dutse. Domin wannan cikin azumin nan da ya gabata, Malam Nura, ina baka labari da na je local government na ga kabakin arziki, na ga kekunan dinki, na ga injin markaɗe, na ga injin faci, ga kayan gyaran murtsatse. Ni fa da na je, Malam Nura,
amma wai ba a matsayinsa a zaɓaɓɓe ba ai.
Ina gama, ni fa da na zo local government na ɗauka kasuwa aka buɗe, haka cin wannan a dirabar da shi za a yi.
Ba gani kamar zaɓaɓɓe ne.
Sannan kuma inna bawan Allah nan ya birge ni, Dr. Malam Sibu ya ɗauko manya-manyan jajirtattu ya aje a gurin waɗanda baya so a zo a yi mai handama da babakere. Ya zo ya ebo kamsaloli na amana waɗanda ya yarda da su ya aje a gurin su dinga kula da gurin. Sannan aka zo talakan da bai san ma yaya zai tada injin markaɗe ba, aka ce ya zo ya karɓi wannan injin markaɗen ya je ya ci da kansa.
Amma ba zaɓaɓɓe
Sannan aka samu mata da maza keken ɗinkin aka dinga ba su, wani ma bai san yaya zai taka keken ɗinkin ba, aka ɗauka aka bashi. Sannan aka zo wani ma bai san ya zai yi ya je ya buɗe taya ba, aka ɗau keken, aka ɗau injin faci, aka ce ya je ya kama faci ya ci da kansa. Sannan ga wannan gyaran kayan gyaran murtsatse waɗanda aka koya masa aiki, aka ce su ma su zo ga hannun su iba su je su ma su ci da kansu, saboda kowa ya samu aikin yi a karamar hukumar Dutse. So wannan nake cewa wannan shugaban karamar hukumar Dutse Allah sa kama da alkhairi, banda kuɗaɗe fa da aka samu talakawa waɗanda fa wani talakan ma bai san local government din ba, amma in ya zo saboda ga taro shi ne zai san Yau ya zo ga lokacin mai shiga, amma wai a hakan aka samu wani bawan Allah wanda baya kishin karamar hukumar Dutse wai ya zo ya ce wai shugaban karamar hukumar Dutse wai ya gaza.
Siraja mai soɓo kwaɗi yake nan daga jam'iyyar APC. Tunda muna batun yabawa shugabancin ƙananan hukumomi ne a siyasance, bari mu je ƙaramar hukumar Buji domin ɗauko kalaman dattijo Aminu Falgeri, wannan shi ma yabawa shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Buji, amma kafin yaban sai da ya fara jinjina da yabo ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi.
Na zo ne in jinjina mai girma gwamna Alhaji Namadi Dan Modi a matsayinsa na jagora kuma jagoran talakawa, kuma mutumin da yake taimakawa talakawa, wanda tun da aka yi Najeriya yanzu ni shekara ta 30 ina siyasa, amma wallahi ban taɓa ga gwamnan da ya zo yake shafan talaka, yake tallafawa talaka irin Alhaji Namadi Dan Modi ba. Duk mutumin da kaga ya shiga cikin wannan hurumi yana kalubalantar wannan gwamnan, to ai dan hasada ne. Ai wannan gwamna babu abin da za a yi yanzu a kalubalance shi, saboda dalili mu 'yan karkara mu muka san Dan Modi ya cancanci gwamnati, mu muka san Dan Modi ya zama gwamna, domin dalili gwamna ne irin gwamnonin da duk mutumin da ka sani in dai mutum ne dan karkara da birni, wallahi tallahi zai je Dan Modi. Sakamakon kana kwance a gidanka zaka ji an ce ga tallafi. Tun da aka yi Najeriya mu a matsayin mu na 'yan siyasa masu tsawon shekara 30 muna yi, ba mu taba gwamnan da aka ce an zo watan Lamarana ya zo ya tallafi talakawa sun samu nutsuwa irin wannan gwamna na Dan Modi ba. Kana kwance a gidanka sai dai ka ga ɗaurin ƙosai, ka ga ɗaurin kunu, kaga kuma ɗaurin shinkafa. Wannan abu guda uku duk ƙaramin mai ciki wallahi bai sai cinye lokaci ɗaya ba. Mai girma na Madi Dan Modi, billahi lazi duk mutumin da ka sani dole ya jinjina wannan bawan Allah. Kuma idan ana gwamna shekara 20, to Alhaji na Madi Dan Modi zamu roƙi Allah ya shekara 20, domin dalili na shine yana taimakawa talakan da yake karkara. Kar ka manta tun daga kwanan Girimbo abin da yake hasara kwalta muke hawa lainan wanda mutumin da yake Abuja ma ita zai hau. A dalilin wannan gwamnatin ta Namadi Dan Modi ya lelaya mana lainan. Kuma kar ka manta yanzu idan ka tafi asibitin Gansa a karamar hukumar Boji, to da ka san muna Amurka, akwai gadaje, akwai kayan kwanciya, akwai masu operation, akwai masu tiyata a karamar hukumar Boji, a wannan asibiti na karamar hukumar Boji. Saboda haka wannan gwamna mu abinda muke masa addu'a Allah samu haɗu a gidan aljanna. Dalilin aje wannan shugaban karamar hukumar Boji Najibu Falalu Tukur Gantsa, to gwamna ya je yayi barci. Mu yan Boji yanzu mu yake bi bashi ba mu muke bin sa bashi ba. Kuma insha Allahu rabbi da yaddar Allah wannan ciyaman din namu za ya kawo abin da duk ake so a karamar hukumar Boji, kuma ba za a ji kunya ba.
Dattijo Aminu Falgeri kenan. Yayin da mabiya jam'iyyar APC ke yabawa da salon jagorancin waɗanda suka zaɓa, shi kuwa Ahmed Abdullahi daga ƙaramar hukumar Kiyawa na jam'iyyar PDP. Kalaman nan da Bahaushe kan ce, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, dangane da siyasar shiyar Jigawa ta tsakiya.
Na sanar da wani saƙo ne da yake cikin zuciyoyinmu mu matasan Jigawa Santar. Asali na ni dai ɗan jam'iyyar PDP ne, wanda kuma right now ina cikin jam'iyyar PDP. To akwai wakilai da muka tura wanda akalla mun tura su kuma har yanzu sun zama 'yan anshin shata.
Kamar yaya?
Yauwa, dalilin da yasa na faɗa ma haka, har yanzu nan babu wani abin da suke nuna, kuma ba su nuna mana hanya wacce ya kamata a ce PDP za ta yi nasara ba. Yauwa, don haka nake kira ga mai girma gwamna na APC Malam Umar Namadi da ya kira Injiniya Magaji Da'u Aliyu ya zo ya yi sanata a Jigawa Santar.
Kana nufin shi Injiniya Magaji Da'u Aliyu yana da cancanta da zai iya tsayawa sanata a shiyar Jigawa ta tsakiya?
Injiniya Magaji Da'u Aliyu wakili ne na fita kunya, wanda idan ka duba yanayi na Boji da Birnin Kudu ya musu abubuwa na alkhairi wanda mu ma 'yan Kyawa da Dutse da Miga da Jahun da Gwaram muke buƙatar mu samu wannan roman demokaradiyya.
Kamar sanda yake dan majalisa da ya wakilci ƙananan hukumomin Buji da Birnin Kudu shekara 8, akwai wani aiki da zaka iya cewa yayi har ku al'umma Jigawa ta tsakiya kuke sha'awar ya zo ya tsaya takarar sanata?
Akwai ayyukan da ya yi su.
Kamar wanne?
Akwai makarantu da ya kawo wanda makarantu ne na federal, ba na iya local government guda ɗaya bane ba. Irin na yanayi wuta, yanda yanayin area mu yanzu wuta ta zauna, hakan ya sa muke kira a gare shi da ya daure ya cije ya zo shi domin ya yi wannan kujera.
To kai ya za ka yi da naka sanatan da yake kan mulki yanzu?
Namu sun zama 'yan anshin shata tunda ba so suke jam'iyyar ta kai ga nasara ba.
Anya ko mutum yana da mukami a jam'iyya kake cewa baya so jam'iyyar ta yi nasara?
Me zai hana, Basiru? Sakamakon saboda idan ka duba tun da muka tura su babu wani abin da suka zo suka yi, dai kawai rikici da ake ta yi a jam'iyya wanda kuma sun kasa salba wannan rikicin.
Ahmed Abdullahi Kyawa kenan daga jam'iyyar PDP. Sai dai kalamansa na zuwa ne Lokacin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jahun a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Idris Garba Kareka, ya sabunta kamawa ɗaliban ƙaramar hukumar Jahun gida wanda suke karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan birnin Dutse, kamar yadda wakilin ɗan majalisar Kawu Alhaji Musa Aujara ke bayyanawa.
A yau cikin hukuncin Allah mun kama gida na ɗalibai na kwana na jami'ar tarayya ta Dutse, Federal University FUD. Alhamdulillahi, dan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Jahun kuma tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Right Honorable Idris Garba Kareka, shine ya ɗauki alhakin kama wannan gida. Kuma wannan gida cikin yardar Allah sabunta kuɗin muka yi, ba sabon gida ba ne. Kuma gidan nan ya daɗe a hannunmu shekara da shekaru muna biyan kuɗi. Kamar dai al'ada ne shaidawa duniya cewar irin ayyukan alkhairin da yake yi, so shi ya sa ma muka zo har muke gaya wa duniya irin abubuwan da yake yi. To alhamdulillahi, yau mun biya kuɗi, ɗalibai ga su muna tare da su, ga wakilcin ɗalibai muna tare da su, kuma sun yi godiya, suna cikin farin ciki. Ga mai gida muna tare da shi, an ɗauki kuɗinsa lakadan ba adalan ba, an danka masa kuɗinsa. Gidan nan wadataccen gida ne kamar yadda muka faɗa a last year, shekarar da ta gabata. Gida ne isasshe da wutar lantarki da kuma ɗakuna isassu na kwana, har da falo irin na tsakar gida da kuma rezabuwa ta ruwa a cikin wannan gida.
To amma menene hikimar kama irin wannan gidaje wa ɗalibai da watakila ya ja hankali shi ɗan majalisar yake yin sa kusan duk shekara?
Wannan kuma abu ne na taimakon al'umma, kuma shi aikin al'umma na ɗan majalisar nan har yana ɗan majalisa yana karatu, so shi ma ya san ciwon ilimi, kuma yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa da suke karatu. Kuma duk wanda yake Najeriya a yanzu ya san muhimmancin ilimi, kuma ya san halin da ɗalibai suke idan aka taimake su lokacin da suke karatu. Wannan aikin ba na farko ba ne a wurinsa, kamar yadda ka faɗa kai shaida ne duk shekarar duniya cewa muna kama gidan nan a jami'ar tarayya ta Dutse, kamar yadda muka biya yau muna kama a jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa, muna kama a jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil. Kuma dukkanin a lokacin da wa'adin biya yayi, kana sanarwa dan majalisa, da yardar Allah ba zai taɓa yin jinkiri wajen biyan wannan kuɗi ba. Wannan kawai sai dai mu ƙara masa addu'a akan addu'ar da muke masa da kuma sauran shugabanni da gwamnatin APC ma gaba ɗaya.
Bayan kammala jawabin Kawu Alhaji Musa Aujara, wakilin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jahun, su ma waɗanda suka amfana da kama gidan na wakilin Jahun sun magantu ta bakin Ma'arufi ya Yore daga ƙaramar hukumar ta Jahun.
Mu ne ɗaliban da ake biya mana kuɗi, Kareka yake biya mana kuɗi kowace shekara. Muna karatu a Federal University Dutse. Kin ikon Allah wannan shekarar ma ya ƙara biya mana, muna godiya sosai. Yana mana matuƙar ƙoƙari, yana biya mana sama da wajen shekara 10 yana biya mana kuɗin gidan nan, kuma tallafin karatu yana biya mana tun daga matakin firamare har zuwa sakandare, yana ƙoƙari yana biya mana, muna godiya sosai da sosai.
Wannan a madadin sauran ɗalibai kake yi kenan?
Yawwa, ina magana a madadin sauran ɗalibai, sauransu gabaki ɗaya. Ina kira ga sauran shugabanni su dinga koyi ga wannan abin da ɗan majalisa yake mana, Right Honorable Kareka, muna godiya sosai, Allah ya saka masa da alkhairi.
Muryar ɗaliban ƙaramar hukumar Jahun kenan da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jahun ɗin ya kama wa gida da suke karatu a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa da Nura Garba Sani Katanga, injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumalle ya sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.